An wayi gari idan ka ɗauko soɓo daga Dankama, garin Dankama za ka biyo Kaita gaje Katsina, aƙalla kana iya kashe sama da 40,000 gaje 5 guda. Kuma duka wannan abin idan ka ba da ba takarda za a baka ba. Ba gwamnati ta sanya haraji ba, kuma muna yi bakin ƙwazonmu. Duk abin da gwamnati ta sanyo mu muna ba da goyon baya ga gwamnati. Wannan gwamnatin ta Dikko Umar Radda mai albarka. To muna roƙon gwamnatin da ta sa baki, da mun samu daidaito. Controller ya tabbatar mana soɓo baya da haraji, rake baya da haraji. Wallahi abun mamaki, da in ka ɗauko masara daga Giwa, ƙasar nan aka noma ta, amma ba ikon a kawo mana ita ƙaramar hukumar Kaita.
Matasa masu sana'ar sayar da zoɓo a ƙaramar hukumar Kaita na kokawa da na goro da jami'ai suke amsa a wajensu a lokacin da suke ƙoƙarin fitowa ko shiga da zoɓon zuwa wasu sassan ƙasar nan domin sayarwa. Wanda hakan ya kai matakin da matasan sun fara roƙon gwamnati da ta yanke masu abin da za su riƙa biya domin shigowa ko fita da zoɓon a ƙaramar hukumar domin kasuwancin nasu ya ci gaba, su samu sauƙi daga jami'an tsaron ƙasar nan. Da muka samu zantawa da Abdulrashid Hamis Kaita, wanda yake sana'ar sayar da zoɓo a kasuwar ƙaramar hukumar Kaita, ya shaida mana irin yadda kasuwancin nasu yake kasancewa na bana.
Muna fuskantar ƙalubale. Ƙalubalen da muke fuskanta shine muna zowa da kaya, more especially baƙinmu suna tahowa da kaya, wani lokaci a tare su. Shi wani abu ne wanda yau soɓo za ka saye shi busasshe da safe. Yanzu idan za ka taɓa shi, duk wanda ka saya da safe za ka ji shi da damshi. To idan har aka kama wanda ya saye shi ya taho, aka ɗan samu takura ta kwana 3, to in Allah ya yarda idan na sama asara bata shigo ba, na ƙasan shi wannan zahin da ke kume mashi zai kasance ya samu matsala kan shi. Saboda haka mu abin da muke kira ga hukuma, shigo kan wannan abu idan maslaha ce tsakaninmu, tsakanin su fataken da ke zuwa don su saya da su ma'aikatan da ta sanya, saboda babu wanda zai hana kowa aikinsa. Ita gwamnati ita ta sa su su yi aiki, ka gane? Sannan su kuma hanya ce ta neman abincinsu, kuma ita Katsina abin alfaharinta ne wannan abu da ya bullo. Saboda haka to abin da muke so a tsaya a yi maslaha tsakanin ma'aikata da su waɗanda ke zuwa su saya, ga hukuncin da ke kan ku doka, in kuka yi kaza kun karya doka, su kuma su tsare doka da dokar da gwamnati ta sanya, su kuma waɗanda suka yi dokoki su bi dokokin da aka sa musu.
Suleiman Abdullahi, wanda shine wakilin shugaban ƙungiyar masu sana'ar sayar da zoɓo a ƙaramar hukumar Kaita, ya shaida mana irin yadda suke ƙoƙari na samun daidaito da jami'an tsaro domin ci gaban kasuwancin nasu a ƙaramar hukumar.
Insha Allah, falillahi hamdu, mun gode Allah, kasuwanci na soɓo bana yayi, an gode Allah. Kasuwanci yayi, mun gode Allah, komi da komi ya tafi daidai. Dan ƙalubalen dai wanda muke fuskanta shine na ɓangaren zirga-zirga, ɓangaren bisa hanya, abinda ake ɗaukowa daga wata kasuwa zuwa wata kasuwa. Shine ake ɗan fuskanta, ban ce ba dai ƙalubale ne babba, amma dai muna ɗan fuskantar ƙalubale wanda yake na tsakaninmu da jami'an tsaro wanda suke bisa hanya. To shine dai har yanzu an yi sasanci tsakaninmu da su na cewa controller ya zo Kaita gidan sarkin Sulluɓawa, an yi taro da shi na cewa jami'an kwastan soɓo baya cikin abin da jami'an kwastan za su kama, ko kuma baya cikin kayan laifi, kayan da ake ɗaukowa daga wata ƙasa. Namu ne na Najeriya, nan cikin ƙasa ake noma shi. Nan gindin inda suke zama ma gate ɗin in suka diba za su ga soɓo, soɓo ne ake nomawa. So shine aka yi wannan zama da su, shugaban kwastan ya ce falillahi hamdu in ya koma zai yi jawabi dangane da su, ya gaya musu cewa soɓo baya cikin kayan da ake kame. A lokacin aka lissafo abubuwa guda huɗu. Aka lissafo soɓo, aka lissafo masara, aka lissafo wake, aka lissafo rake. Guda huɗu kenan ko? Sai aka lissafo riɗi. Guda biyar kenan ko? To da aka lissafo wannan abubuwa, to da kam tabbas da aka yi wannan abun an yi sasanci, ba ruwansu da su, an samu sauƙi. To yanzu ne abun kuma yake neman ya dawo. Musamman ma dai ƙaramar hukumar Jibiya. Nan dai an ɗan samu sauƙi.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakin shi, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar masu sana'ar sayar da zoɓo a kasuwar ƙaramar hukumar Kaita, Sirajo Abdulkadir Kaita, ya nuna mana irin alfanun da sana'ar take da shi ga matasa.
Dalili kuwa, idan ba ta sa baki cikin wannan al'amarin ba, to yau da gobe, yau da gobe soɓon nan za mu rasa shi, kamar yadda da ake yin adduga a yankin Funtuwa. Da gwamnati ba ta sanya ido akan adduga ba, a yanzu don ka noma adduga a yankin Funtuwa, ka noma ta haka nan.
Kuma wannan soɓo albarka ce Allah ya kawo mamu mu a ƙaramar hukumar Kaita, zinari ne. Saboda kaf kayan gonar da ake nomawa a yanzu ba abu mai darajar soɓo. Saboda idan kakar wake ta zo nan ƙaramar hukumar Kaita, mu ba mu san kakar wake ba. Saboda ba duka kowa ke noma soɓo ba, wake ba. Amma a yanzu idan soɓo ya zo, nan ne aka san kaka. Yaro ɗan ƙarami yana iya tsintar soɓon da zai sai da na ₦100, 200. Kuma matasanmu da ana sace-sace da sauran abubuwa, amma yanzu ta sanadiyar soɓo yaro zai zo ya yi aiki ya samu ₦1,000, 2,000, 3,000 har ya taimaka ma uwaye ne. To shine muke roƙo ga gwamnatin jihar Katsina ta dubi girman Allah ta sa mana baki dangane da kastam. Ni ɗin nan na taho da motar soɓo daga Jibiya Local Government ranar Lahadin da ta wuce. Mota ɗaya J5, amma na kashe aƙalla ₦51,000. Akwai jami'an tsaron da ma suka takura mu, suka riƙe mana barazanar za su halbe mu. Muka ga mu kuma ba kayan laifi muka ɗauko ba. Saboda wata ɗaya da ya wuce, mai girma Sarkin Sullubawa ya gayyaci controller na kastam na jihar Katsina, ya zo ƙaramar hukumar Kaita. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda muka zauna da shi a fadan mai martaba Sarkin Sullubawa. Kuma controller na kastam ya yi mana tabbaci cewar soɓo ba kayan laifi ba ne. Dalili kuwa, a ƙaramar hukumar Kaita ake noma shi. An wayi gari idan ka ɗauko soɓo daga Dankama, garin Dankama za ka biyo Kaita gaje Katsina, aƙalla kana iya kashe sama da 40,000 gaje 5 guda. Kuma duka wannan abin idan ka ba da, ba takarda za a baka ba. Ba gwamnati ta sanya haraji ba, kuma muna yi bakin ƙwazon.
Yanzu dai a iya cewa gwamnati za ta iya yin wani yunƙuri domin maganin matsalar da ke damun 'yan kasuwa na wannan yanki ko a'a.